Wallahi sai na faɗa muku. Wannan rashin godiya Allah ne wallahi. Kana da Pi 1000 kana tafiya a ƙafa, tsaba ganganci, kana da Pi 1000 kana kwana a shago, wallahi wannan rashin godiya Allah ne. Idan aka kama ka zaka jawo kanka asara. Malam, kana da Pi 1000 kana yawo cikin unguwarku da daddare a ƙafa, kowa yana kallon ka, tsabar ganganci. A banza sai ka ja a kidnapping ɗinka wallahi. A banza za a ɗauke ka, ka je kai asara. Kai fa mai kuɗi ne fa, mutumi na. A ce kun yi kuɗi ba ku san kun yi kuɗi ba, Pi miners. Kana da Pi sama da 1000, sama da 1000, a ce unguwarku kowa san hanyar da kake bi kake wucewa. Kamata idan ka bi wannan hanyar, wallahi kada ka yadda ka bari a san hanyar da zaka bi ka dawo gida. Saboda ganganci ne. A banza wani bakin ciki yake yi wallahi, saboda ya ta kusa fashe wannan, a banza za a je a kama kai kanka asara wallahi, a banza. Allah, mutane na. Saboda haka Pi miners, wallahi ku nutsu. Allah ku san me kuke yi yanzu. Duk abin da ake mutanen fa hankalinta akan ku yake. Allah, an san kuɗi ya kusa zuwa, mutane na, za a huta. Allah, a siye mun Abuja, ya mana. A haɗa convoy na motoci mutane na, a fito in za a fito. Allah, duk wanda ya sa muku ido a baya, ku siye min gidansu. Allah, to me a cikin minti nawa ne? Allah, unguwar ma kuce za ku za ku siye unguwar ma ku rushe ta Allah, a sake mata sabon zubi. To minti nawa ne? Pi ce fa. Allah dai ya kai mu. Allah kuwa, kwai romo, mu je dai zuwa. Sai mun haɗu zuwa jimawa. Akwai sabon labari yau. Wata rana a cikin daji, wani mutum ya yi kayan itace ya ɗora a ka ya fara tafiya domin isowa cikin gari. Yana cikin tafiya sai wannan itace ya wargaze duka ya zube a ƙasa. Ba mutumin ya duba hagu da dama bai ga kowa ba, sai sunkuya ya fara haɗa itatuwansa. Bai jima da farawa ba sai ya jiyo takun wani mutum zai wuce ta nesa da shi, sai nemi taimakonsa. Dan Allah abokina, taimaka min tattara wannan itatuwan guri ɗaya. Sai mutumin ya ce, to, amma in na taya ka, me ladana? Sai mai kaya ya ce, idan ka taya ni muka ɗebe itacen nan zan baka babu. Mutumin ya ce, to, ya amince a bisa wannan sharaɗi. Ya sunkuya ya taya shi tattara itace guri ɗaya. Suka gama ya ɗora masa a ka. Sai ya ce, to, ba ni babu na. Sai mai kaya ya ce, babu dama na ce zan baka, saboda haka ka je na baka babu. Wannan mutumin ya ce shi fa babu yadda za a yarda akan wannan al'amari, saboda haka lallai shi sai an bashi haƙƙinsa na wannan babun da aka ce za a bashi. Shikenan sai ga su nan rigima har gaban alƙali. Alƙali ya saurari mai ƙara da wanda ake ƙara. Ya ji shari'ar, abin ya rikitar da shi, ya rasa ya zai ya bullo wannan al'amari. Sai jama'a suka ba shi shawara. Abu mafi sauƙi shine a je a nemo Shehu Jaha. Ko da Shehu Jaha ya ƙaraso wannan guri, sai aka shimfiɗa musu dadduma ya zauna. Zaman Shehu ke da wuya sai ya saurari ba'asin mai ƙara da wanda ake ƙara. Ko da Shehu ya ji abin da suke magana a kai, sai Shehu ya ɗaga daddumarsa cikin hanzari wadda yake zaune a kai. Sai ya ce, ina mai neman haƙƙinsa? Sai ya ce, gani Allah gafarta malam. Sai Shehu ya ce, to leƙa nan, ka ɗauko abin da yake ƙasa. Wanda yake ƙara sai ya leƙa ƙasan daddumar da Shehu ya ɗaga. Sai ya ce, Allah gafarta malam, ai babu komai a ƙasanta. Sai ya ce, to marza ka ɗauki wannan babun ka fita ka bamu guri, ka daina wahalar da shari'a. To jama'a, sai mun ƙara haɗuwa a sabuwar hikaya ta gaba. Na bar ku lafiya. Kai, wallahi ku daina mana kallon banza. Mu masu Pi, masu mining Pi, Allah ku daina mana kallon banza. Kun san me zai ba ku mamaki? Wai yau na je siyayya a nan nan Shoprite Kano fa, ba wani guri mai nisa ba. Wata yarinya da irin 13 Pro Max na a hannunta, an ajiye ta a cikin 4matic. Mota bai ta shigo shopping. Na dan matsa kusa da ita zan wuce. Wai kai, ja jiki, na ce kai. A yarinya? Wato mutane da yawa suka kalli mutum, ba san waye mutum, ba san waye kai ba, su dinga maka wasu treating wanda bai kamata ba. Daga ke har mota gidan naku da wayar take hannunki gaba ɗaya, Pi 2 ya wadatar, har sai ma an bani canji. Pi 2 ma, Pi 1 ya wadatar sai an bani canji. Kya tsaya kina gaya mutum magana, haka ma kwanakin baya fa, wata mai awara a nan layin mu fa, wai na ci abin awara, wai fara bada kuɗin tukuna. Ka ji yarinya, to nawa kike bi na da za ki ce fara bada kuɗi? Gaba ɗaya fa naira 60, naira 60 fa ta biyo ni a baya fa, naira 60 ake bi na bashi na auren, ban biya ba, amma ka ji za zo a ban awara sai na fara biyan kuɗi a hannu, sannan za a bani. Da Allah can kai, mutane fa da yawa wallahi za su yi mamaki, Allah za su yi mamaki da fiya ta fashi. Allah kai mu Disamba. Mutane da yawa za su yi mamaki sai sun yi da na sanin yadda suka dinga treating ɗin mu a baya. Allah, me aka yi aka mota 4matic, G-Wagon zan koma hawa. G-Wagon, saboda haka tun ma yanzu ya kamata in fara nemo farashin ta ma in san farashin nawa ma ake sayar da su tun kafin lokacin ya kai. Allah dai kai mutane na. Zuwa jimawa akan ki samu haɗin insha Allah. Huta lafiya.